Fa ku mai da hankali akan wannan bidiyon ku ji abin da zan faɗa domin zai amfane ku. A halin yanzu duk Najeriya ana magana akan wannan mahaifin da aka kama shi ne da laifin yi wa 'yar cikinsa 'yar shekara 14 fyaɗe da kuma ciki. A wannan bidiyon ba iya kawai labarin fyaɗen da kuma abin da ke faruwa zan kawo muku kawai ba. Zan gaya muku muhimmancin kula da ƙannenku, 'ya'yanku da kuma 'yan uwanku makusantanku. Domin a halin yanzu duniyar ta zo ƙarshe, ta zama abin tsoro. Na farko, wannan mahaifin ya nufi shekara 50, yana da yarinya 'yar shekara 15. Kuma da bincike bincike tun tana 'yar shekara 3 ya fara lalata da ita. Wanda haka na nufin ya haura sama da shekara 12 yana lalata da ita. Kai ta inda ma aka yi aka kama shi a shirin sai fa shine abin da zai baku mamaki. Shi dai wannan abu ya faru a ƙauyen Taye da ke Odigbo Local Government da ke jihar Ondo, Najeriya. Babban abin takaici a wannan labarin shine fa mahaifiyar yarinyar an ce bar sama me ke faruwa ba. Ɗan unguwa ne ya ga yarinyar da alamun ciki a jikinta fa ya kai ƙara wajen hukuma. Wanda ni ba ma yadda a ce mahaifiyar ba ta sani ba, amma dai wani ɗan unguwa ne mai suna Julius Olusowa ya ga alamun yarinyar fa kamar akwai ciki a jikinta fa, shine da ya kira 'yan sanda ya kai rahoton ɗin shi. Kuma ana zuwa wajen 'yan sanda, baban da ya ji matsa ya faɗi laifin da ya faɗi tun lokacin da ya fara yi, bai ƙarya bai tantama ba. To karkaɗe kunnuwanku kar kar kar, kamar da na gaya muku fa akwai abin koya a wannan labarin, ku bani kunnuwanku. A halin yanzu duniya ta zo ƙarshe, ba a yarda da kowa. Idan kina da yara, ba maza ba mata, ki tabbatar da cewa kin zuba musu ido akan abubuwan da suke. Wannan tsinannen yawon da tafiya unguwar da kuke ku bar yara a maƙota da barin yara suna yawo a unguwa sakaka fa ya kamata ya zo ƙarshe. Kuma wallahi babu ɗa namiji babu na mace, akwai miyagun mutane a waje. Kuma a matsayinku na mahaifa ku dinga yin inspection, kuna zagration, kuna duba-duba, kuna leƙe-leƙe, kuna hange-hange a tsirecin yaranku. Sannan ku dinga jan su a jiki suna gaya muku abin da ke faruwa. Ba wai iyaka fyaɗen ne kaɗai matsala ba fa, akwai cututtukan da suke yawo a gari wanda aka saka wa ɗanki har abada wasu ba a warkewa yanzu. Don haka idan kunne ya ji jiki ya tsira, kada ku manta ku yi 'yan uwa da abokan arziki shirin domin su masu ƙaru. Allah sa mu dace.